Kun ku ji rahotannin da muke tafa da su, ga Ibrahim da kanin labaran duniya.
To Mahmud, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yau Litini ya fara ziyara a wasu ƙasashen Afirka. Gwamman mutane ne gocewar laka ta binne a yammacin China a yau ɗin nan Litini. Sannan shugaban sashen kula da tsarin aiwatar da manufofin Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce salon yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza na iya haddasa gaba na lokaci mai tsawo.
To, kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu har ila yau za ku ji abin da jama'a ke ci gaba da cewa dangane da bikin cikar sashen Hausa na Muryar Amurka shekaru 45 da kafuwa, wanda a yau ake cikakken bikin a ofishinmu na nan Washington DC.
Wannan gidan rediyo na VOA kuma sashen Hausa shi ne wanda ya fara wayar da kan jama'a masu shauraren sashen Hausa akan zuwan kwamfuta.
To, yayin da 'yan wasan Najeriya na Super Eagles ke shirin fafatawa da Gini Bissau, Ghana kuma take shirin karawa da Mozambique a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Masana harkar ƙwallon kafa na ci gaba da yin shiri kan makomar ƙungiyoyin biyu.
So ka san kusan a duk lokacin da aka ce Najeriya ta fuskanci ita wannan gasa ta AFCON, za ka iya ganin kusan tarihi ya nuna takan fara ba a yanayi mai kyau ko ba da karsashi yadda ya kamata ba. So amma gasar tana tafiya, za ga Najeriya tana ƙara miƙewa, musamman a rukuni.
To, muna kuma tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril zai gabatar, amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan wuni lafiya, ga labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yau Litini ya gana da Firaministan Cape Verde Ulisses Correia e Silva, yayin da babban jami'in diflomasiyyar Amurka ɗin ke fara ziyartar ƙasashen Afirka huɗu. Da sakataren da Firaministan sun jaddada muhimmancin hulɗar Amurka da Cape Verde wajen inganta tsaro, ci gaba a wannan sashi na Atlantika da yammacin Afirka da ma duniyar baki ɗaya. Sakataren na yabawa da yadda Amurka da Cape Verde ke da manufa iri guda wajen yada tsarin wato demokaradiyya da gwamnati ta gari da kuma 'yancin ɗan adam, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller a wani bayani. Balagurin Blinken ɗin ya hada da zuwa tashar jirgin ruwa ta Porto Praya, wadda gwamnatin Amurka ta ba da tallafin bunƙasa ta zuwa tashar zamani, da kuma halartar gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin ƙasashen Afirka tsakanin Abrikos da Equatorial Guinea. Gwamman mutane ne gocewar laka ta binne baya ga wasu guda takwas da aka tabbatar da mutuwarsu a wani yankin tsaunuka da ke wani lungu a kudu maso yammacin China a yau ɗin nan Litini. Gocewar lakar wadda ta auku da asuba ta binne gidaje 18, ta kuma sa ala tilas an kwashe mutane sama da 200 a ƙaramar hukumar Zhengzhou da kuma lardin Yunnan, a cewar kafar labarai ta gwamnati. An tabbatar da mutuwar mutane takwas, sannan masu ayyukan ceto sun zakulo huɗu bisa wani rahoton gidan talabijin na gwamnati CCTV, ko da yake nan take ba a san halin da mutane hudun ke ciki ba. Shugaban sashen kula da tsarin aiwatar da manufofin Tarayyar Turai EU Joseph Borrell yau Litini ya ce tsarin da Isra'ila take bi wajen yakar Hamas a zirin Gaza na shuka ƙiyayya ta tsawon tsararraki. Borrell ya yi wannan maganar ce gabanin ganawar da ministocin ƙasashen EU ke yi yau Litini da ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz a gefe guda, a ɗaya gefen kuma da babban jami'in diplomasiyyar hukumar Falasɗinu Riyad Almaliki. Mun san kowace ce ƙungiyar Hamas da abin da ta tafka, kuma lallai mun yi tar da shi, abin da Borrell ya gaya ma manema labarai kenan. Ya ƙara da cewa to amma matakin soji kaɗai ba zai iya sa a cimma zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, kuma ba zai yiwu ba, musamman a matakin soji irin wannan. Borrell na ɗaya daga cikin jami'an ƙasashen yammacin duniya da ke yin tir da yadda yaƙin ke shafar farar hula a Gaza.
Nan ba da jimawa ba za mu kawo muku karashin labaran duniyar. To, a yau ne sashen Hausa na Muryar Amurka yake gudanar da cikakken bikin cika shekaru 45 da kafuwa, wanda za a fara nan ba da jimawa ba.
A ranar 21 ga watan Janairun 1979 aka buɗe sashen wanda ke watsa shirye-shiryensa zuwa sassan duniya. Mai sauraron sashen Ladan Aliyu Kari, wanda kakakin ƙungiyar masu gasa biredi ne a jihar Bauchin Najeriya, ya yi tsokaci a wannan tattaunawa da suka yi da Abdulwahab Muhammad.
Alhamdulillah, wannan sashi yana ba da gagarumar gudunmawa ga mai saurarensa. Kuma ni tun buɗe sashin nake saurare tun lokacin CMA Abba Kano da irin su Jummai Ali, su Hadiza Isa Wada, su Lawal Sallau Jibe Marigayi, su Aliyu Abbas Marigayi, Allah ji kansu. Kuma lokacin tun ana shirin nema da ƙarfe 4 na yamma, gashi yanzu har an kai lokuta daban-daban, har lokuta huɗu, saboda yadda wannan sashi ya bunƙasa. To Allah ya ƙara ɗaukaka wannan sashi. Kuma wannan gidan rediyo na VOA kuma sashen Hausa shine wanda ya fara wayar da kan jama'a masu shauraren sashen Hausa akan zuwan kwamfuta. Tun bata zo hannun mutanen karkara da ƙauyuka ba, kai tun ma bata zo Afirka ba kila. To wannan gidan rediyo yake wayar da kan jama'a har kuma Allah sa ta zo, kafin ta zo an riga an san da zuwanta. Sannan kuma kuna wayar da kan mai sauraron ku da irin wasu hikimomi a lokutan ba da labari ko kuma rahoto. Daga cikin hikimomin su ne, ina tuna wani abin da ya faru a lokacin jin 12 a Najeriya. To ana cikin rikicin soke wannan zaɓe, labarinku na farko da za ku fara akan soke zaɓen, sai kuka kawo wani darasi ga mai shaurare in ya gane, sai aka sa wani wasan yara suna cewa a cikin waƙar wasan suke cewa ana murna baƙo ya tafi, ashe baƙon na bayan gari. To wannan fa wani darasi ne ga mai shaurare gane irin abin da zai biyo ba na wannan labarin. Kuma baya ga nan, wani abu ya faru nan ma wani darasi ya faru. An yi wata hira a wannan sashi da marigayi Alhaji Ali Kwara. To da ya ba da wani labari, an samu abin da ake cewa da baka. Bayan kwana 2 sai kuka maimaita wannan hira, da aka zo wannan gaba sai aka sa taken Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, dukansu Allah shi kansu. To wannan ma ga mai shaurare wani darasi ne da yake gwada maka in har za ka yi magana za a yi, to akwai abin da ya kamata kar ya fito. To duk irin waɗannan abubuwa wannan rediyo yana ba da gagarumar gudumawa.
Ladan Aliyu Kari kenan, kakakin ƙungiyar masu gasa biredi a jihar Bauchin Najeriya. Yanzu kuma ga Ibrahim ya dawo da ƙarshen labaran duniya.
To Mahmud, rundunar sojin Ukraine yau Litini ta ce ta daƙile wasu hare-haren jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai a wurare da dama na ƙasar da daddare, a yayin da kuma jami'an Rasha ke zargin sojojin Ukraine da ƙaddamar da wani abin da ta kira koko suka kira maƙetacin hari a wani birnin da ke ƙarƙashin ikon Rasha a gabashin Ukraine ɗin. Ita kuma rundunar sojin saman Ukraine ta ce bataliyar tsaron sararin samanta ta kakaɓo dukkanin jirage marasa matuƙa guda takwas da Rasha ta turo, ciki har da waɗanda suka buta sararin saman yankunan Mykolaiv da Kherson da kuma Dnipropetrovsk. A birnin Moscow kuma, mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce Ukraine ta yi amfani da makamai ba bisa ƙa'ida ba wajen kai hari kan madafun more rayuwa na farar hula a wata koko a wata barin wutar da ta yi jiya Lahadi a birnin Donetsk, wanda ya hallaka mutane akalla 27. Peskov yau Litini ya ce Rasha na ɗaukar dukkanin matakan da suka dace bayan wani harin da ake zargin Ukraine da kaiwa a wata tashar jigilar mai a kogin Bahar al-Baltic. Rundunar sojin Ukraine da bata ce komai kan waɗannan hare-haren ba. A ƙarshe, yau Litini ƙasar Kamaru ta zama ƙasa ta farko da ta bullo da wani tsarin yin rigakafin cutar malaria ga yara loto-loto. Wannan rana ce mai cike da tarihi.
Abinda Olirin Ngunye, babban jami'in tsare-tsaren rigakafi na cibiyar Gavi, ya gaya ma kafan labarai ta AFP kenan, wanda wannan wata hubasa ce a yaƙi da wannan cutar. Mun shafe lokaci mai tsawo muna aiki kan rigakafin malariyar, wajen dai shekaru 30, a cewarsa. Cutar malaria dai sauro ke yadawa ta wajen cizo. Zazzaɓi, wato zazzaɓi, alama ce ta kamuwa da cutar, kuma muddin ba a wato yi jinyar ba, tana ma iya haifar da mummunan yanayi ko ma mutuwa.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da 'yan wasan Najeriya na Super Eagles ke shirin fafatawa da Gini Bissau, Ghana kuma take shirin kara karawa da Mozambique a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Masana harkar ƙwallon kafa na ci gaba da yin sharhi kan makomar ƙungiyoyin biyu, kamar yadda za ku ji a wannan tattaunawa da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe ya yi da wannan mai sharhi.
Sunana Abdulkarim Abdullahi Tsoho daga nan jihar Kano, arewacin Najeriya.
To Abdulkarim, a yau ne Najeriya za ta buga wasanta da Gini Bissau, da kuma sannan har ila yau Equatorial Guinea za su buga da Abrikos a wasansu na uku a rukunin A, wanda shine wasa na uku a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake buga a ƙasar Abrikos ɗin. Yaya kake kallon wasan Gini Bissau da Najeriya zai kasance?
So ka san kusan a duk lokacin da aka ce Najeriya ta fuskanci ita wannan gasa ta AFCON, za ka iya ganin kusan tarihi ya nuna takan fara ba a yanayi mai kyau ko ba da karsashi yadda ya kamata ba. So amma gasar tana tafiya, za ga Najeriya tana ƙara miƙewa, musamman a rukuni. Wanda idan ka duba Najeriya, kusan wasannin rukuni na ƙarshe, wato wasa na uku, cikin wasa 12 da ta buga, ta yi nasarar guda 10 a irin wannan matakin. Wannan yake nuna irin tasirin da take da shi idan gasa ta fara tura, musamman a yanayin ita wannan gasar da muke magana a kai ta AFCON.
A rukunin ba a yau Ghana za ta buga da ƙasar Mozambique, sannan Cape za ta buga da Egypt. Shi ma wannan rukuni a taƙaice da yanzu Cape ta samu zuwa zagaye na siri ɗaya kwale, wanda Egypt dole yau ta ci wasanta in tana so ta zama ta samu tsallakawa zagayen siri ɗaya kwale. Haka ƙasar Ghana ita ma yau dole sai ta ci wasanta, sannan Egypt ta yi ƙasar Masar ta yi rashin nasara, shine za ta samu damar tsallakawa zagayen 'yan 16. Ya kake kallon wannan wasa na Ghana da Mozambique?
So wannan gasar rukuni ne mai cike da ƙalubale matuƙa da gaske, kuma rukuni ne da yake ƙara tabbatar da irin yanayin da ƙwallon ƙafa ta samu kanta a nahiyar Afirka. Yanayi ne mai kyau na ci gaba da aka samu a ƙwallon ƙafa. Da ƙasashe ƙanana da ake ganin ba su da tasiri a ƙwallon ƙafan yanzu sun taso kuma suna ba da abin da ba a tsammani. Duk wasa sai an tashi. In ka lura, ƙasashe irin su Namibia da duk a baya ba sa iya samun nasara mai kyau a wannan lokacin. Wannan yake tabbatar da cewa tabbas ƙasar Masar tana cikin matsala, musamman wasa da ita a Cape, ƙasar da koya a gasar da ta gabata kaga sai da ta kai kusan zagaye na 'yan 16. Wannan yake nuna ci gaban da ƙwallon kafan take ta yi a shekara bayan shekara. Wancan karan an ga abin da ƙananan ƙasashe suka yi, yanzu ma sun ɗora. Saboda haka akwai matuƙar ƙalubale akan Masar, amma ganin cewa Cape ta riga ta haɗa makin da ta kai zagaye na gaba, ana ganin Masar ɗin ka iya samun maki, ka iya yin nasara akan ita Cape ɗin. Sai dai kamar Ghana a ɗaya ɓangaren, idan muka ɗauke ta da Mozambique, kusan wanda ya kalli Mozambique da wasa da Masar za ga mintuna kaɗan ya rage su nasara ta farko, duk da kasancewar Mozambique ɗin kusan wasanninta akalla 14 ba tare da ta yi nasara ba a rukuni ba, taɓa nasara a rukuni ba a tarihin ita wannan gasa. To amma matsalar da Ghana take ciki shine canja ras ba zai kai ta zagaye na gaba ba, kuma ana ganin yanayin tafiyar da Ghana take zai matuƙar wuya ta iya samun nasara, musamman yanayin yadda ta fuskanci ƙalubale a waccan gasar.
Abdulkarim Abdullahi Tsoho kenan, mai sharikan ƙwallon ƙafa a Kanan Najeriya. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Yanzu kuma ga shirin ilimi.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa.
Himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa dage.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin ilimi.